Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Daga cikin halayen Imam Mahdi wanda dukkan al'umma ta ittifaki kan cewa shine imami na 12 a cikin halifofin da manzon Allah ya ce halifofi na guda 12 ne. Wato shine wanda kowa ya ittifaki shine na 12, ba saɓani kansa. A dukkan sauran mutane sun yi saɓani saboda sarakunan da suka yi mulki bayan da za a yi su yadda a yi imani da su, wannan zai zamanto kenan ya haifar da matsala ga gwamnatocinsu. A Imam Zaman ko Imam Mahdi ko Imam Al-Hujja dan Hassan Askari, amincin Allah ya tabbata gare shi, an yi saɓani kan waye shi. Mabi Albait da aka fi da shi a sun tafi akan shine Mahdi Muhammad dan Imam Al-Hassan Askari, imami na 12 daga imaman Ahlul, yayin da mafi yawancin Ahlus Sunna suka tafi akan ba haife shi ba. Amma an samu wasu daga manyan malamai masu daraja daga malaman Ahlus Sunna kamar Sheikh Usman Dan Fodio, Allah ya kara masa yarda, a littafin sa Nasihatu Ahli Zaman, Shehu amincin Allah ya tabbata gare shi yana cewa Imam shine Imam Mahdi dan Hassan Askari, kamar yadda Shi'a suke imani da cewa shine. Har ma wani malami ya dan soki Shehu Usman Dan Fodio akan wannan, yana nuna Imam Shehu Usman Dan Fodio ya tasirantu da shi'anci. Amsar da za mu baka shine Shehu Usman Dan Fodio mutum ne wanda yake mai gaskiya da takawa da tsoron Allah, kuma duk inda gaskiya ta bayyana gare shi zai riko da ita. Idan ka ga ya yi kuskure to gaskiya ba ta bayyana gare shi ba ne, amma tun da ta bayyana gare shi gaskiya cewa Imam Haskari shine wannan, ya riko da shi. Saboda haka ba abin da ya riko da shi sai gaskiya, ko da ko ka jefe cewa Shehu Usman Dan Fodio dan Shi'a ne. Amma idan ya san menene, to idan mutum ya san menene ayyukan Imam Mahdi kuma waye shi, sannan wani canji zai kawo, me aikin da ya hau kan bai a zamanin da zai zo, sannan suwaye za su sha gabansa idan ya zo, tasirin canjinsa a duniya wajen cika hankulan mutane da iliminsu da saninsu da ubangijinsu, wannan zai sanya mutum ya zamanto yana kallon lamarin kar. Don haka sanin Imam Mahdi muhimmi ne sosai. Ɗaya daga mafi girman bahasin da yake kewaye matsalar Imam Mahdi shine matsalar sauraronsa da samuwarsa da jin cewa yana raye yanzu sama da shekara 1000. Wannan yana daga cikin wasu da suka ringa shakku cewa to za mutum ya zauna ya shekaru haka, sun mance cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ke yin komai. Da yawa ba kawai ma wanda ba shi ansa ba, hatta da shi ansa wasu sun gafala da wannan, balle kuma sun su daga yan uwansu na addini wayanda suka gafala da wannan lamari na Imam Mahdi. Kullum mutum sau nawa yake tuna da shi? Mutum nawa ne yake ji akwai Imam Mahdi wanda yake lura da ayyukansa a matsayin imamin zamaninsa wanda ya bi'a da shi? Wannan muhimmi ne sosai. Mutum nawa ne kullum yake gaggautawa wajen yin addu'ar neman bayyana Imam Zaman, Imam Mahdi a kowace rana? Wannan lamura ne sosai masu muhimmanci. Don haka mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana da imami da ya sanya kowace al'umma, kuma imamin wannan zamani shine Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi. To akwai tarihin kuma waɗanda suka haɗu da shi kuma suke haɗuwa da shi. Rayuwarsa kamar irin ta Hidir ce da Annabi Ilyas. Akwai annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya raya su kuma hanyar suna nan, kamar Annabi Hidir wanda yake tun lokacin Annabi Ibrahim, wasu ma sun tafi kafin lokacin Annabi Ibrahim. Akwai Annabi Hidir ya jima sosai. Akwai Annabi Ilyas wanda kaga idan Hidir yana nan kenan yanzu Hidir yana da wajen shekara 4000 zuwa 5000 a duniya. Idan mun duba rayuwar Annabi Ilyas, shi ma a yanzu ya haura shekara 2000 a duniya, saboda ya zo tun kafin Annabi Isa da jimawa. Dukkanin suna nan a raye.
Annabi Isa da Annabi Idrisu kuma suna sama raye, dukkaninsu za su dawo duniya a lokacin bayan Imam Mahdi. Dukkanin za su zama so daga cikin masu taimaka masa wajen kafa adalci a wannan duniya bayan an cika ta da zalunci. Akwai addu'o'i masu yawa na neman bayan Imam Mahdi wanda suke da lada mai yawa, kuma babu wani aiki da ya kai lada irin sauraron bayan Imam Mahdi. Sai dai batun sauraron bayan Imam Mahdi ba yana nufin mutane su zauna su yi sabo ba, ko su zauna dirshan ba sa yin komai su ce suna jiran Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi. A bayan Imam Mahdi ta zo da ma'anoni daban-daban, kamar da muke kawo cikin wanda littafi cewa sauraron bayyanar Imam Mahdi ba yana nufin mutane su yi ta sabo domin ya bayyana ba, ko kuma su zauna ba sa yin kyawawan ayyuka da sunan suna jiran mai gyara, wato Imam Mahdi. Waɗannan masu irin wannan ayyukan sunansu ɓatattu, waɗanda suka kauce wa hanya, domin umarnin Allah da manzansa da na imaman shirya halifofinsa daga Ahlul ya ƙarfafa matuƙa cewa mu zamanto masu gyara kawukanmu da halaye na gari domin gaggauta bayyanarsa. Domin idan ba mu yi kyawun ayyuka ba, muna jiran Imam Mahdi ya zo sai ya ɗauke mataimakansa, ba zai yi ba. Gurɓatattu sai dai ya gyara su. Mu dukufa kan yin addu'o'i, domin lalacewar al'umma tana nuna kenan ba shi da mataimaka. Idan al'umma duka ta lalace kenan waye mataimakinsa? Babu. Shi kuwa yana bayyana ne idan yana da mataimaka na gaskiya, ba mutanen da suke balgurbi. Saboda haka ashe kenan batun mai bayyana Imam Mahdi wani al'amari ne babba sosai. Haka akwai abubuwan da dole Imam Mahdi za ta yi. Imam Mahdi na farko dai, saboda ana neman kashe shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye kayansa. Wasu sukan yi wa shi a sharri cewa wai suna zama a jikin gidan ƙasa Sardab inda aka haife shi a nan Samarra, suna kuka, suna kuka, suna cewa ka fito, lokaci yayi, wai kuma ya ki fitowa yana ta kuka. Wannan wani irin wauta ce da jahilci daga cikin sharri da kage da aka saba wa shi an Ahlul Bait, saboda gaba da Ahlul Bait da kiyayya da Ahlul Bait da koyarwar Bani Umayya ta koya. Su da haka sai zamanto kullum ba abin da suke irin wannan mutanen sai sharri ga Shi'a mabiya Ahlul Bait. Babu wani mutum ɗaya mai hankali a tarihin duniya da aka samu ya je jikin wani kogo. Kogo ma suke cewa, su sun ɗauka ma kogo ne, gidan ƙasa ne. Akwai masu yin izgili da Imam Mahdi. Mutane su ji tsoron yin izgili da addini, su ji tsoron yin izgili da addini ba wasa ba ne. So da haka wannan ba wasa ba ne. Sai zamanto a Imam Mahdi ya ɓuya, Allah ya ɓoye kayansa. So da haka a lokacin da ya ɓuya shekara 69 na farko, akwai mutane ɗaiɗaiku da suke ganin shi na ba su saƙo zuwa mutane. Na hudunsu na ƙarshe wanda ke ganin su suna ba su saƙo zuwa ga mutane, suka sanar da shi cewa ya sanar da mutane, wato mabiyansu, shi'arsu, cewa lokacin bala'i na babban ɓuya ya fara. Saboda haka su yi haƙuri har lokacin da zai bayyana, su yi haƙuri, su kasance da kyawun halaye, su isar da saƙonsa ga mutane da saƙon kakanninsa, manzon rahama da alayensa, sannan su yi ta addu'a ta neman bayyana. Wannan shine irin nasihohi da wasiyoyi da yi daga mutane. Mutane da yawa suna kaguwa cewa har yanzu bai bayyana ba. Mu sani bayyana Imam Mahdi a wajen Allah a kusa take, a wajen mu ne take nesa. Idan da mutane sun san cewa lokacin bayyana Imam Mahdi lokaci ne na Ubangiji, ba lokaci ne namu ba. Ubangiji na da zamani da yake lissafi da shi, mu kuma muna da zamani da muke lissafi da shi. Ubangiji shekaranmu 1000 ita ce kwana ɗaya a gunsa.
Shekara 1000 tamu ita ce mai kwana ɗaya a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Inna yawma inda rabbik ka alfi sanatin mimma ya'uddun. Fa inna yawman, a gani kwana ɗaya wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala kamar shekara 1000 ne da muke lissafi. Don haka idan Ubangiji ya ce cikin kwana 3 zai bayyana Imam Mahdi, wani yana nufin mai shekara 3000 zai iya bayyana. Yanzu shekara 1000 ya yi. Idan kwana ɗaya ne shekara 1000 ne, kwana biyu ne shekara 2000. To Ubangiji yana cewa a cikin wa'yansu 'yan kwanaki ƙididdigaggu, muƙaddara kwana 7 ne, wato zai shekara 7000 bai bayyana ba kenan. Saboda haka wani na nufin kenan bai bayyana ba sai mutum ya zauna ya shantake, amma ya ringa cewa kaza kaza lokaci ya ja bai bayyana ba ko na musu. Idan mutum ya lissafi da zamaninsa sai ga ya daɗe, amma in yi lissafi da zamanin Ubangiji sai ga bai daɗe ba. Wata ɗaya na Ubangiji shine kwana 30. Wato wata ɗaya na Ubangiji kwana 30 nasa shine shekara 30,000 a namu lissafin. So da haka kamar Ubangiji yana lissafi daban-daban, kamar ran lahira ce, shekara 50,000 za a yi tsayuwar ranar lahira. Akwai waje 50 da za a yi tsayuwa a ranar lahira. Kowane waje tsayuwar shekara 1000 ce ta duniya. Saboda haka zama kenan ranar lahira tana da tsayin shekara 50,000 a shekarun duniya. Kuma kowanne muna rayuwa, muna mu'amala da juna, muna komai, muna ta abubuwan mu, kuma muna cin abinci, muna sauran mu'amaloli a wannan matsayi. Duniyoyi ne har guda 50 da za ka wuce su kafin ka shiga aljanna. To wannan duniyan ya suke, wallahu alam, amma dai mu duba mu gani, saboda kwanakin Ubangiji a wajen Allah wannan 50,000 din wata kwana ɗaya ce a wancan duniyar tasa, amma a wajen mu shekara 50,000 aka yi sannan a shiga aljanna. Saboda haka lamarin yana da tsayi sosai, mu duba mu ga kwanakin Ubangiji. Saboda haka Imam Zaman zai zo ya kafa adalci a duniya, adalcin tattalin arziki, adalcin ilimi, adalcin walwala al'umma, adalcin lafiya, adalcin tsaro, adalcin akida, adalcin luɗufi na Ubangiji subhanahu ta'ala, adalcin al'adu, adalcin tarihi da adalcin hatta da tafsirin Qur'ani da komai. Ilimi zai bayyana a duniya har sai ya zamanto mace mai tuka tuwo tana tuka tuwonta akan murhu, mafi wahalar mas'ala za a tambaye ta ta ba da amsa, yadda ilimi zai haɗu wannan lokaci. Shi yasa ma bayan ya kafa hukumar sa na cikin hukumar, in ya ga na kabari yakan yi masa kuka, ya ce ina ma dai kana raye ka ga yadda duniya ta koma kamar aljanna. Mafarkin da ɗan adam yake aljanna gashi ta samu a duniya. To wannan kuma a wajen Ubangiji yake, sai dai mu ta addu'a da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masu taimaka masa cikin rundunarsa, kuma Allah ya sanya mu ko da a ce mun rasu ba mu samu haɗuwa da shi ba, Allah ka tashe mu wannan duniya idan ya bayyana mu kasance cikin masu taimaka masa wajen kafa hukumar adalci. Da wannan zan iya rufe bayanai takaitattu dangane da halayen ma'asumai, amincin Allah ya tabbata gare su. Sai an jima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.